Za a tashi a tsaya zaman jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A riwaya aka ce sai an yi shekara 40 a tsaye. Allah ya yi banza da mutane bai kula su ba tukunna. Shekara 40 fa. Yanzu ka shirya wa tsayuwan shekara 40. Wannan kafin a zo hisabi ba da lissafi. Ka shirya wannan lokacin. Kuma ka tuna kai in an zo tsayawan a wani matsayi kake tsaye? Shi kuma yana da alaƙa da wace irin mutuwa kai. Yanzu mutane ba za su rinƙa tuna wannan abun ba. Ni dai ban sani ba. Kullum ina yin bayanin wannan abun, wato ba na jin daɗi a raina wallahi. A dole nake faɗan wannan abun. Ka san dole ko? Da yadda zan iya kaucewa, to da zan kauce, to amma ba zan iya ba. So ni ma ina faɗa wallahi ba daɗin abun nake ji ba. Wani lokacin sai in kasa ba wa kaina amsa, to wai ya mutum zai yi? Ya mutum zai yi? Tashin kiyama kadai in aka barka da tunaninsa ya ishe ka jinya. Wallahi ya ishe ka tashi hankali. Ga halinmu ya ƙi gyaruwa. Ga rashin tsoron Allah sai maimaituwa yake a cikinmu. Rashin yadda da kiyama gashi nan kullum in an aikata wani abu sai ka ce wai anya mutane suna yadda akwai kiyama ko? Shekaran jiya mun je makabarta za mu binne wata dattijuwa da ta yi jinya ba ta da lafiya, ta rasu. Aka ga jama'a da yawa a makabartar an cika. Mutane suna ta kuka, suna ta kuka. Yawanci kowa sai ga yana kuka. Ashe wasu mata ne guda biyu aka binne su, 'yan gida ɗaya, mijinsu ɗaya, kuma lokaci ɗaya suka mutu, aka kashe su a nan tudun Yola, nan kusa da mu, da gudu yanzu za ka je tudun Yola. Da rana, wasu marasa tsoron Allah da rana suka shiga gidansu suka yi musu ta'addanci haka kurin matan aure. Na mai gidanku baya nan. Suka nemi abin da za su nema sun samu samu ba dai. Allah alam. Ita dai uwar gidan suka samu adda sai da suka daddatsa ta gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka daddatsa ta kamar yadda masu riwaya suke faɗa. Ita dai a nan aka sheme ta a falanta sai jini kawai. Ita kuma ɗayar da ta ji ana ƙoƙarin kashe ‘yar uwarta ta shiga banɗaki ta ɓuya. Suka yi suka yi ta buɗe, ta ƙi buɗe, sai suka samu ko tabarma ko wani abu dai da zai kama wuta, sai suka bunka, suka bulbula fetur a banɗakin, sai suka kunna wa tabarmar ko makamashin wuta, sai suka jefa a banɗakin, da ita da abin da ke ciki duk ya ƙone. Ita kan yadda ka san an gasa kaza da maiko da mai, haka aka tarar da ita, matar aure. Kuma fa da rana, da rana a nan garin suka kama hanya suka tafiyarsu. Mai gidan bai sani ba ma, an ce sai da ya dawo daga kasuwa. Dan uwansa ya je gidan Yana so ya shiga gidan, ya ƙwanƙwasa ya ƙwanƙwasa, ya ga ba a buɗe ba. Sai ya buga ɗan uwansa waya, ya ce su wani ba sa ne? Ya ce suna nan mana, ba inda suka je ba, su gaya mun za su je ko ina ba, suna nan. Ya zo shi yana da makulli, ya buɗe ya shiga. Yana shiga abin da bala'in da ya tarar da shi kenan. Suna nan yanzu ga su nan kwanan su 2 a cikin kabari, an kashe su. To wannan in yana nuna wani abu, yana nuna cewa wannan al'ummar da kake rayuwa da ita, anya sun yadda da kiyama kuwa? Sun yadda akwai hisabi? Sun yadda Allah zai yi tambaya? Wannan wani irin rashin imani ne. Yanzu wannan ko kafiri ne, kafiri wanda baya sallah, za ka yi masa wannan abu? Kuma ina tabbatar maka ba lalle fa wanda zai wannan abun ka ce wai wani kafiri ba ne. A ɓarawo ne kuma ma musulmi, insha Allah da za a kama za ga musulmi ne. Shi yasa in ka ga mutum dan adam da kake ganin sa, idan zuciyarsa ta ƙeƙashe ba abin da bai zai yi ba. Duka a cikin wannan satin, a nan tsakanin rijiyar zakin da tudun Yola, haka kurin wasu mata suna cikin adaidaita sahu, wasu yara suka fito kawai suka tsaida mai sahun, ta ce kawo waya, kurin suka zare wuƙa, kawo waya. Da rana fa, kamar kana cikin adaidaita sahu kawai a ɗaga maka wuƙa, mutane fa suna wucewa, kawo waya. Mata ne suka ɗauka suka zare suka bayar. Da ya juya, ɗaya daga cikinsu sai ta ce Allah ya isa, ashe ya ji Allah ya isa. Kurun sai ya ɗaga wugan nan sai ya burma mata. Jini jini jini, aka kai ta asibiti kwana ɗaya biyu ta mutu. Ya tafi. Yana can watakila ya sai da wayar 35,000, ya shanye ƙwaya da kuɗin, iya can iya rayuwarsa. To yanzu waɗannan al'ummar da suke rayuwa a haka suke kashe kansu da kansu, sai su zargi ɓarayin daji sun shigo suna musu ta'addanci suna sata su. Ha? Yanzu nan ake zargi a wannan satin a Shanono, Tsanyawa, Kiru, ɓarayi sun shigo sun sassace mutane, sun kashe na kashewa, an yi ba ta kashi, ana ta gudun Kano, rashin tsaro ya shigo, waye waye da sauransu. To yanzu nan a daga daji suke shigowa su yi wani abu. To waɗannan da muke kwana da su muke tashi da su fa, kurin wai rayuwa wai mu kashe mutum akan abun duniya. Waya, wannan wayar, wannan nawa ne kuɗinta wannan abar? Waye bai da waya yanzu a cikin kowa fa yana da irin daidai ya tasa. Wallahi malam ana cikin bala'i. Muna kira ga hukuma, musamman gwamnatin jihar Kano, ta tsaya ta sa ido sosai akan wannan abu. Ƙoƙarin da ake yi a daɗa ƙarawa, lalle a daɗa ƙarawa, bai isa ba. Kuma lalle a koya mutane wani training na musamman da za su rinƙa magance wannan tsiyar in aka kama masu yin wannan abun. Yanzu kaga yanzu wanda suka yi wannan ta'addancin, wai idan aka kama su wai sai a kai su, wai sai a kai su kotu, sai a kai su kurkuku. Ai da kar a ɓata lokaci, ana kama su a nemo makami kurin duk a yanka wuyansu, a kashe su. Annafsu bin nafs, haka Allah ya ce. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu Wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu, haka Allah ya ce, aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Amma an kama su ma sai a ce a kai kurkuku. Daga nan kai mai larurar kai ta bi, kai ta bi, kai ta cin kuɗinka, an je kotu ba kuɗin zuwa kotu, yau an je kaza, haka za a yi ta yi. Shikenan shari'ar ba Allah ba annabi, har ka gaji maka ce Allah ya isa kawai. Wata ran kawai sai dai ka gan shi yana yawo ya bunka wa matarka fetur, an ƙyale shi. Abin da nake nufi, ba a ɗaukan mataki a ƙasar nan da wuri da gaggawa. Idan aka kama maɓarnaci sai a ƙyale shi. Yanzu ɓarawo za a kama ya sace maka mashin a masallaci ko a gida, Allah ya sa ka damƙe shi ka kama shi, sai a ce da kai da ɓarawon da mashin ɗin ku tafi police station. A je a yi ta wani bincike, wani cike-ciken takardu na iska na shirme. Kai fa babur ɗin ba za a baka ba, sai ka ci sa'a mai tsoron Allah, jami'in tsaro zai ce kai dai ɗauki babur ɗin ka tafi. In ma za a kai kotu sai a ce wai sai an tura da babur ɗin an je kotun an kai shi. Me wani ɓata lokaci? Ku hukunta shi, ku tura shi kurkuku kawai tun da kun bincika yayi. To kafin ka ƙwaci mashin ɗin naka kai kanka za ka gane kuranka. Dan sai ka tanadi wani abu kafin babur ɗin ya fita. Zulm, zalunci, talaka dai bai da wani haƙƙi kawai. Lallai a ɗauki mataki akan wannan. Kuma mutane sai kun sa ido, ku dage da addu'a, ku kula, ku kiyaye dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku yi iya abin da ku iya yi wajen kare mutuncinku da iyalanku. Sannan dai mutum ya rinƙa lura, je ka ka dawo. Abubuwa a ƙasar nan labarin bai da daɗi. Allah ya gyara halinmu. Suratul Buruj. Qala Mujahid al-ukhdud shaqqun fil ardi fatanu azabu. Wa qala Ibn Abbas al-wadud al-habibu al-majidu al-karimu. Ita suratu Mujahid, ay suratu al-Buruj, sura ce ta Makka, tana da ayoyi 22. A cikinta akwai kalmomi kamar haka: al-ukhdud, qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud. Ana nufin tono, tono mai zurfi, al-mustatil fil ard shine al-ukhdud. Za mu karanta kisar abin da ya faru insha Allah. Innal ladhina fatanu al-mu'minina, wanda suka yi azaba wa mu'minai shine fatanu azaba. Sai kalmar alwadud. Alwadud ana nufin wato masoyi, daga wuddu ne, shi yasa ya ce alhabibu, ana son sa saboda karamcinsa. Almajidu mai girma, alkarimu mai karamci. Haka Ibn Abbas ya fassara, Allah ya ji kansa da rahama. To shi ma nan malam bai kawo wani hadisi ba a ƙarƙashin surar saboda bai cika sharaɗinsa ba. Amma in Allah ya sa da in sati mai zuwa ya zo, za mu karanta kissar ashabul ukhdud da Allah ya ce qutila ashabul ukhdud. Su waye ashabul ukhdud? Hadisin ya zo a cikin Sahih Muslim. Shi Muslim riwaya yana da riwaya akan wannan, amma Bukhari bai da riwaya. To insha Allah, saboda kissar tana da tsawo, in mun fara lokaci bai bari ba, Sai mu tashi akan wannan. Sati mai zuwa babu karatu, ina da tafiya, sai sati na sama insha Allah ta'ala. So sati na sama insha Allah sai mu dora. Waɗannan mutane da suka rasu, Allah ji kansu rahama, Allah ya gafarta musu, kuma muna ta'aziyya wa iyalansu da mutanen unguwar Tudun Yola gaba ɗaya. Muna musu ta'aziyya, muna fatan Allah ya bi musu hakkinsu, wanda suka yi wannan abu kuma Allah ya tona asirinsu. Allah kada ya ba su kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk wanda yake da ɗabi'ar kashe mutane, Allah ka jefa shi cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, ka jefa shi cikin rashin hutu da rashin nutsuwa, kuma ka sa masa tsoro da firgici. Allah ya tsare mu, ya tsare mana rayuwarmu da ta iyalanmu, ya raba mu da dukkan azzalimi. Kullum ka rinka addu'a Allah ya shiga tsakaninka da azzalimi. Ka rinka yi ba, ka rinka yi, ka rinka addu'a, ya Allah, Allah ka sa mana katangar ƙarfe tsakaninmu da azzalimai. In ka ci tsakaninka da azzalimi, kowaye da zai zalunce ka, to Allah sai ya datse shi, ba zai iya zaluntar ka ba. Kai yau in ba a karɓa ba, gobe za a karɓa. Kai jibi in ba a karɓa ba, gobe jibin za a karɓa. Ka nemi tsari daga azzalumai. Allah ka raba mu da gobara, ƙonewa, wuta ta duniya, ballantana ta lahira. Asara, Allah kar ka jarrabe mu da asara, wani abu ya zo ya faɗo mana na asara, ya tai mana jaje. Ya Allah ka raba mu da asara. Yunwa, Allah ka raba mu da ita yunwa. Kar mu wayi gari yau abin da za mu ci babu ko abin da za mu sha babu. Allah kar ka jarrabe mu. Talauci, matsin rayuwa, mutum ya wayi gari ba abin da zai ci ba, abin da zai sha, babu kuɗin da zai kashe. Ya Allah ka raba mu da wannan. Rashin lafiya, cututtuka, Allah kar ka jarrabe mu da cutar da tafi ƙarfin mu. Allah in ka ɗora mana ciwo, ka ba mu yanda za mu nemi magani a kanta kuma ka warkar da mu. Allah kar ka ɗora mana hauka, taɓuwar hankali da juyewar hankali. Allah kar ka ɗora mana wannan. Allah ka kare mu da karewarka. Ubangiji Allah ka ƙara mana alheri kuma ka rage mana sharri, ka ƙara mana farin ciki, ka yaye mana baƙin ciki, ka ba mu kwanciyar hankali, ka raba mu da firgici, ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu amfani mai albarka. Allah mun roƙi araha ta abinci, Allah ka amsa mana, amma Allah babu kuɗin kashewa kuma. Ka yi haƙuri da mu ya Ubangiji, ka ba mu kuɗin da za mu siya. Ga dawa ta yi arha, ga masara ta yi arha, ga shinkafa ta yi arha, amma fa babu kuɗin da za a sayi dawa da shinkafar. To shine wani malami, wani dattijo ya ji wani yana cewa Allah ya karya farashi. Wani dattijo ne, ba ma malami ba ne, yana ce Allah karya farashi, Allah ya sa farashi ya karye. Ya ce a'a yaro, ka ƙara dai, ka ce in Allah ya karya farashi kuma ya baka abin da za ka saya. Za ka zo kayan gashi a zube a kasuwa birjik, ba kuɗin da za ka saya. In tattasai da tumatir ya yi arha, za a baka kyauta ne? To ka zo gashi arha amma babu kuɗin saya. In shinkafa ta yi arha, duk da har yanzu ba ta yi arha da mu muke so sosai ba tukuna da saura, sai ta daɗa karyewa da masara. Kuma Allah ya ba mu kuɗin da ya fi ƙarfin abin da za mu ci, mu saya, mu ci, mu sha, mu sakata, mu wala, mu taimaka wa wani. Amma in an samu arha kuma babu kuɗin kashe, kaga abu da yi bayi da saura tukuna. To Allah ai mana afuwa, Allah ka yafe mana. Allah haka dai muke, in mun samu mu faɗa, in ba mu samu ba mu daɗa faɗa. Muna daɗa neman rufin asirinka, muna daɗa neman agajinka, muna daɗa neman tallafinka. Ya Allah idan za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki ranmu muna musulmi. Allah in za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki mu muna masu imani. Allah kar ka kai mu kabari face ka yafe mana dukkan zunubanmu. Allah kar ka shigar da mu ramin nan kabari sai ka yafe mana zunubanmu. Allah kar ka haɗa mu da tashin hankalin alkiyama face ka mana arzikin gidan aljanna. Duk abin da zai bakanta mana rai a duniya, Allah ka nisanta mu da shi. Duk wani alheri kuma da zai same mu, ya Ubangiji Allah ka ba mu.
Ya Allah, ka raba mu da cin haram, ka raba mu da cin haram, ka raba mu da cin haram, ka raba mu da cin haram. Allah, ka azurta mu da halal, ka azurta mu da halal, ka azurta mu da halal. Ya Allah, ka ba mu rayuwa akan halal. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.